Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. A bidiyon da ya gabata mun yi muku bayani akan yadda za ka kalla status ɗin duk wanda kake so a WhatsApp ba tare da ya sani ba. A yau kuma sabon bidiyon da muka zo muku da shi zai muku bayani ne akan wani application mai matuƙar muhimmanci ga wanda ya kamata duk mai jin waƙa ya mallaki wannan application ɗin. Application ɗin zai taimaka ma wajen downloading ɗin duk waƙar da kake so, kowace iri ce, misali ko da baka san sunanta ba. Ina da wani ɗan guntun bidiyo ko kuma na ji wata waƙa a wani waje ko makamancin haka, ban san sunanta ba, ina son kuma in yi downloading ɗinta. To shi application ɗin zai taimaka ma ka yi downloading ɗinta ko da baka san sunanta ba. Saboda haka kada mu cika ku da surutu, kai tsaye yanzu bari mu je mu fara downloading ɗin application ɗin, daga baya mu ci gaba da bayani a kansa. Da farko kai tsaye za mu fara ɗauko application ɗin da muke so, misali daga cikin wayanmu. Misali za mu fara zuwa mu ɗauko application ɗin. Za mu tafi Play Store kai tsaye. Ga Play Store ɗin mu nan. Bayan mun je Play Store, za ka zo nan wajen searching, za ka rubuta sunan application ɗin, sunan shi Shazam. Gashi nan, za ku gan shi, gashi nan daga nan sama, sai ka shiga. Bayan ka shiga, ya kawo ma wannan fuska kamar haka, gashi nan kuna gani. Kai tsaye za mu zo nan, za mu yi downloading ɗinsa, ga reviews ɗinsa, ga menene, za mu yi downloading ɗinsa. To mu mun riga mun yi downloading ɗin shi, saboda haka kai tsaye za mu yi fito mu yi amfani da shi kai tsaye. Muna da shi, yanzu za mu nemo shi a cikin daga cikin wayar mu. Misali gashi nan, kun gan shi nan, wannan gashi nan shine application ɗin da muke so mu amfani da shi. Yanzu za mu jarraba shi. Misali bari mu shiga application. Kun ga kalar fuska application ɗin. To kawai in kana son kai searching ɗin waƙa, misali ko da baka san sunanta ba, kana da wani ɗan bidiyo wanda ke burge ka, kana son kai amfani kai searching ɗin waƙa kuma baka san sunanta ba, kawai za ka danna nan, misali zai yi listing. Yanzu misali ta wannan wayar, bari mu kunna, ga wata waƙa nan, za ku gani. Kun ga har ya mana searching ɗin waƙar. Daga kunna wannan waƙar har ya mana searching ɗin wannan waƙar. To bari ku gani, yanzu bari mu canza wata waƙa. Yanzu misali ga wata waƙa nan, bari mu canza ku gani. Kun ga har ya ƙara yin searching ɗinta, kun gani. Yanzu bari mu da za mu ƙara fitowa, misali yanzu bari mu je mu kamo wani ko bidiyo ne haka. Misali bari mu kashe waƙan. Yanzu misali wannan waƙar zan kunna ta, bari mu kunna ta a nan. Za ku gani. Kun ga har ta bayyana, ta yi searching. Yauwa, kun ga wannan waƙar ta yi searching a nan. Yanzu bari mu kashe ta. To duk kalar waƙar da kake da ita, kowace iri ce wadda kake da ita, kawai in dai kana da ɗan short ɗinta, za ka zo ka kunna ta da wannan da wayar da kake so, sai kai searching ɗinta da wannan wayar. Kawai wannan shine hanyar da ake bi a yi ɗauki waya. Yanzu ma misali ma wani tsarin abun, za ka iya kunna waƙa a wayarka. Misali ni yanzu ina da wata waƙa a nan, zan iya kunna ta ta wayata, ba ma sai na je na ari wayar wani ba. Misali zan iya in kunna ta ta wayata. Yanzu misali bari in nemo wata waƙa. Misali yanzu wannan waƙar, kun ga na kunna ta, zan iya zuwa kawai kan application ɗina haka, gashi nan, kawai in shiga sai in yi searching. Kun ga har ta yi min searching ɗinta nan. In ta yi searching, kawai nan za ka iya kunna waƙar ka ji. Kun ji waƙar ce da na kunna, ita ce. Nan gurin za ka ga bidiyon ta ma, har da bidiyon waƙan in kana so. Kun ga gashi har da bidiyon waƙar da komi, kun gani. To nan ga lyrics ɗinta da menene. To wannan shine hanyar da zaka bi kai searching ɗin duk kalar waƙar da kake so ta hanyar wannan application ɗin. Yauwa, mun gode da kallon bidiyon mu. Shikenan.